بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, gaisuwa ta addinin musulunci gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan rana mai albarka ta Juma'a. Nawa ga watan Ramadan? Eh? 5 ga watan Ramadan, shekara 1437 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna karatun Alkur'ani domin neman albarkar Alkur'ani a cikin wannan wata na Ramadan. Allah Ubangiji, ka ba mu albarkar wata Ramadan. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Dukkan abubuwan da musulmi ke roƙa a wurin Ubangijinsu, a nan kusa suke ko a nesa, Allah ya biya musu bukatunsu. Allah ya kwaranye bakin ciki da damuwa da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da ke damun musulmi a ko'ina suke a duniya. Marasa lafiya ko ina suke, Allah ya ba su lafiya. Shugabanmu, shugaban ƙasarmu, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya, ya ba shi ƙarin ƙwarin gwiwa, ya kuma ba shi taufiki akan ayyukansa na alkhairi. Allah ya gafarta masa kurakuransa, ya daidaita tsakaninsa da mabiyansa. Dukkan shugabanni na musulmi, Allah Ubangiji ya datar da su da abin da ya dace da sonsa da kuma abin da ya dace da ci gaban al'ummarsu. Mun tsaya a cikin aya ta 108 a cikin suratu, haka ne ko? Mun tsaya kan aya ta 108 a cikin Suratul Ma'ida. Yanzu za mu tashi daga kan aya ta 109. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم. Ka tuna ranar da Allah zai tara manzanni, ya haɗa su a wuri guda, sai ya musu tambaya da cewa ma za ujibtum, shin da me aka amsa muku? Qalu, sai su amsa da cewa la ilma lana, babu wani sani a gare mu, innaka anta allamul ghuyub, kai ne dai masani na ilimin gaibi. Ubangiji maɗaukakin sarki a waɗannan ƙarshe-ƙarshe na ayoyi, waɗanda su ne ƙarshe-ƙarshen ayoyi na Suratul Ma'ida, Allah yana gaya mana cewa a ranar ƙiyama, ranar da Allah zai haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe, mutanen ƙarshe gaba ɗaya, hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin, da mu mutanen yanzu da na da za a haɗa mu. Idan aka haɗa mutane gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki zai tattambayi mutane hawa-hawa. To daga cikin tsari na tambayoyi da Allah zai yi wa bayi, hadda tambayoyi na neman report akan aiki da ya sa annabawa. Allah ya ba da official duty wa annabawa akan su je su isar da saƙonsa zuwa ga talikai, halittu nasa, wato mutane da aljan. To a ranar kiyama kuma Allah ba zai baka aiki kuma ya shiru ya barka ba, sai Allah ya kira ka domin a yi accounting. Wannan kira da Allah zai yi a ranar kiyama, zai kira waɗanda ya aika ɗin, su ne annabawa, kuma zai kira mu waɗanda aka aiko annabawan zuwa gare mu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, za mu tambayi waɗanda aka aiko musu annabawa, wala nas'alanna mursalin, kuma za mu tambayi waɗanda su ma muka aike su. To waɗanda aka aike su su ne manzanni. Ga tambayar da Allah zai musu: yawma yajma'u Allahu rusul, ay uzkur yawma yajma'u Allahu rusula li yawmil jam' dhalika yawmut taghabun.
Allah zai tara annabawa a ranar taro, babban taro, taron da wa hasharnahum, an kira kowa, falam nughadir minhum ahada, ko mutum ɗaya ba wanda aka bari, babba da yaro. Cikin waɗanda za a kira har da ɗan cikin ciki wanda bai riga ma ya zo duniya ya shaƙi numfashin wannan duniya da muke shaƙa ba. Wa tada'u kullu murdi'atin amma arda'at, ranar da har mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kai mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta. An gane ko? To a ranar in aka tara na cikin ciki, ballantana ni da kai da aka haife mu, mun ci mun sha daga arzikin Allah, mun shaƙa daga arzikin Allah, mun ci moriyar abubuwa da yawa. To sai Allah ya tambaye mu yaya muka ci gajiyar arzikinsa, mun bauta masa yadda ya dace, kuma ya aiko annabawa mun amsa musu. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Mu za a tambaye mu wace amsa kuka bawa annabawa manzanni, su kuma za a tambaye su madha ujibtum, me aka ba ku amsa. An fahimta? Za a tambaye su abun da muka ce, amma su ba za a tambaye su, za a tambaye mu menene muka amsa musu. Ma za a jabtumul mursali, me muka ce musu? Su ma za a tambaye su ne me muka amsa, saboda su ba da shaida a kanmu ko gare mu. A kanmu shine ba mu amsa daidai ba, ko mun amsa mun yi watsi da shi, ko mun ki amsawa. Gare mu kuma shine eh, wane da wane da wane sun amsa kuma sun yi yadda kace. To wannan amsa na bin bahasi da Allah zai yi a kanmu shine abin da Allah ke gaya mana anan. Zai tambayi manzanni ya ce musu ma za ujibtum, menene aka amsa muku? Sai mutane su sai su kuma annabawa sai su ce wa Ubangiji la ilma lana, ba abin da muka sani, ba wani ilimi gare mu ya Allah, innaka anta alamul ghuyub, ai kai ne masanin kai ka san gaibi. To wannan la ilma lana din, Mujahid da Alhassan al-Basri da wasu daga cikin magabata suka ce za su faɗi haka ne saboda tsananin bala'i na firgicin tashin kiyama. Annabawa suna daga cikin waɗanda za su iya rikicewa a ranar kiyama saboda tsananin tsoro, har ya sa Allah ya tambaye su ce su ba za su ba da amsa ba. Allah ya san amsa, don haka su ba za su iya magana ba. Shine sai su ce la ilma lana min shiddati hauli yawmil qiyama. Al-Imam Suddi ya ce ma'anarsa shine hiya manzilatun min manazil yawmil qiyama, yana ɗaya daga cikin wurare ne matakai-matakai na tashin kiyama. Akwai lokacin da a filin kiyama Allah zai tambaye su saboda bala'i su kasa magana, akwai kuma lokacin da in sun nutsu za su iya magana. Wannan yana cikin lokacin da wato ba za su iya magana ba, shine Allah yake ce za su ce la ilma lana, suna cikin tsanani. Amma daga baya in Allah ya ba su nutsuwa, kamar yadda Allah yake faɗa akan mutanen kirki mabiyan annabawa ma, la yahzunuhumul faza'ul akbar, tsananin firgici na tashin kiyama ba zai taba su ba. Kaga min babu aula ba zai taba annabawa ba. To in suka samu nutsuwa shine sai Allah ya ce sai su ba da amsa. Shine Allah ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kowace al'umma za a zo da mai ba da shaida a kanta, shine annabinta. Yaya mai kace a kansu? Sun yi abin da nace, sun amsa kira, sun yi kaza, sun yi kaza, sai ya ba da amsa, sai ya ba da shaida gare su ko a kansu. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya ba da shaida a kanmu. An fahimci wannan ko? To wannan shine ma'anar wato ɗaya daga cikin wurare biyu ne a nan lokacin da ba za su iya amsawan ba, shine nan za su ce la ilma lana. Magana ta uku ita ce abin da aka ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce abin da ake nufi shine za su ce ba mu sani ba, ba wai saboda don tsananin firgicin kiyama ko don saboda a'a da gaske ba su sanin ba, a'a sai don saboda ladabi ne wa Allah. Su ce ya Allah, me muka sani mu kan? Mu ai ba mu san komai ba sama da abin da ka sani. Abin da ka sanin nan shine mu muka sani. Don haka abin da suka ba mu amsan nan shi din ne dai wanda ka riga ka sani. La ilma lana bi ma'ana la ilma lana illa ilmun anta a'lamu bihi minna. Ba mu da wani sani sai wanda ka fi mu sani. Don haka ba buƙatar mu maimaita maka abin da ka riga ka sani ya Allah. Mun sallama maka. Ilimin ka shine ilimi, sanin ka shine sani. Jama'a an gane? Wannan maganar ita ce Ibnu Jaririn Tabari ya inganta, ya zaɓa daga cikin maganganun guda uku. Don haka kenan ko dai ya zama Yana nufin tsananin tashin kiyama zai sa manzanni ma su ji tsoro. Akwai lokutan da a filin kiyama manzanni za su ji tsoro, su ma suna ta kansu ta kansu. Sannan ko kuma ya zama ɗaya daga cikin matakai ne na tashin kiyama. Ɗaya daga cikin matakan a nan shine za a tambaye su kasa ba da amsa, daga baya kuma sai su ba da amsa. Ko kuma ya zama fassarar ita ce sun miƙa wa Allah ne sun bashi gari, saboda sun san sanin su ba komai ba ne dangane da sanin sa. Shine ma'anar la ilma lana, ba mu da wani sani wanda yake za mu iya gaya maka, saninka shine sani. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masani ga ilimin gaibi. An gane ko? Shine Ibnu Kathir ya ce wa huwa min babi ta'addubi ma Allah azza wa jal, ay ma rabbi jalla jalaluhu. Wannan yana nuna tsananin ladabi da annabawa suke da shi ga Ubangiji madaukakin sarki. Ai la ilma lana bin nisbati ila ilmika al muhit bi kulli shay, ai ilimin mu ba komai ba ne in an kwatanta da iliminka wanda ya game dukkan komi. Fa nahnu wa in kunna ujibna arafna man ajabana. Mu ai in ma an amsa mana mun san wanda ya amsa. Walakin minhum man kunna innama nattali'u ala zahirihi la ilma lana bi batinihi. Amma ko da za mu baka amsa akan wane ya ba mu amsa, ai mu mun san zahiri ne, ba mu san cikin abin da ke ɓoye a ransa ba. Wa antal alimu bi kulli shay, kai kuma kai ne ka san komai, don haka kai zaka fi kowa sanin amsa. Al muttali'u ala kulli shay, fa ilmuna bin nisbati ila ilmika kala ilm. Ya Ubangiji, sanin mu in an kwatanta da sanin ka kaman ba ilimi ba ne, don haka kawai Allah ba mu sani ba, ka ba da amsa da kanka. Jama'a an gane me Allah ya ce?
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس، إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Idh qala Allah Isa, ka tuna lokacin da Allah zai ce ya Isa ibna Maryama, ya kai Isa dan Maryamu, uzkur ni'mati alaika, ka tuna ni'iman nan tawa akan ka, wa ala walidatik, da kuma ni'imata akan mahaifiyarka, idh ayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na karfafe ka da ruhu mai tsarki, tukallimun nasa fil mahdi wa kahla, kana yin zance da mutane a cikin zanin goyo kuma a cikin halinka na dattijo. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikmata wat Taurata wal injil, ka tuna yanda na maka ni'ima ta hanyar sanar da kai littafi kuma da sanar da kai hikima da sanar da kai attaura da kuma sanar da kai injila. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayr, ka tuna kuma yayin da na maka ni'ima ta hanyar kana halittar wani abu na daga yumɓu ka hay'ati at-tayr, wanda yake kamar surar tsuntsuwa, bi izni, bisa izinina, fatanfukhu fiha, sai ka yi busa a cikin wannan abun da ka gina na yumɓu mai kama da tsuntsu, fatakunu tayran bi iznillah, sai ta zama tsuntsuwa ta gaskiya da bi izni, ta hanyar izinina. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, kuma ka tuna da yanda na maka ni'ima kana warkar da makahon da aka haife shi da makanta bai taba gani ba, wal abrasa, da mai cutar albaras kana warkar da su bi izni, da izinina. Wa idh tukhrijul mauta bi izni, ka tuna ni'imar da na maka ta kololuwa ta yanda har kana tayar da matattu da izinina. Wa idh kafaftu bani isra'ila ank, ka tuna yayin da na tsare banu Isra'ila ga barin ka yanda ba za su iya cutar da kai ba, idh ji'tahum bil bayyinat, yayin da ka zo musu da ayoyi bayyanannu. Faqala alladhina kafaru, sai waɗanda suka kafurta, minhum, daga cikinsu, suka riƙa cewa in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai kuke ji ba daga Isa ɗan Maryama sai dai sihiri mabayyani. Ubangiji maɗaukakin sarki yana nan da magana akan tashin alkiyama.
Idan wannan siyakin ya zamo akan tashin kiyama ne, bisa ga zancen malaman tafsiri, cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai tara manzanni ya musu wancan tambayar. Sannan yanzu kuma za a fara yin tambaya ɗai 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 ɗai. Daga cikin tambayoyin da za a yi individually wa annabawa har da Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. In aka taro, in aka kirawo Annabi Isa, Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai ce mishi, ya kai Isa, uzkur ni'mati alaika, ka fa tuna da ni'imar da na yi maka, na maka ni'ima ya kai Isa. Wa ala walidatika, ni'imar da na yi maka ita ce na baka annabta, na baka manzanci, na halicce ka ta irin halittar da ban yi wa wani irin ta ba don ka zama babban misali a duniya. Na halicce ka ta hanyar uwa ba tare da uba ba, ba tare da kuma namiji ya shafe ta ba. Na halicce ka da wannan ka zama aya a bayan ƙasa. Wannan ni'ima ce gare ka ya Isa, ka tuna. Sannan ka tuna da ni'imar da na yi wa mahaifiyarka ta yanda na barrantar da ita. Mutane za su zo su zarge ta da cewa ta yi cikin shege saboda ba a santa da miji ba, amma kuma aka ganta da ɗa, aka ganta da ciki. Ni kuma na sa ka yi magana domin in barrantar da ita. Sannan na mata ni'ima ta hanyar sanya ta ta zama daga cikin mata mafiya ɗaukaka a bayan ƙasa. Na sa ta kuma ta haifi wata haifuwa irin wadda za ta zama aya har zuwa tashin kiyama. Lalle na yi wa mahaifiyarka gata, na yi mata aya, kuma na yi mata wato ni'ima mai yawa. Ka tuna kai daga cikin ni'imomin da na yi maka shine ayyatuka bi ruhul qudus, na karfafe ka da ruhul qudus. Ruhul qudus shine Jibrilu alaihi salam. An fahimta, in ji Ibnu Kathir da sauran malamai magabata. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq. Ruhul qudus, mala'ika Jibrilu, shi ya sauko da Alqur'ani zuwa gare ka. Don haka wannan mala'ika ruhul qudus, mala'ika Jibril, na karfafe ka da shi ta hanyar kuna tare da shi a koyaushe, yana tsare maka cuta, yana taimakon ka da baka abubuwa da yawa na agaji, kana yin abubuwan da mutane ba sa iya yi. Saboda mutane ba sa ganin sa, shi yana maka abubuwa, ni kuma ina sa shi ya maka. Na karfafe ka da hanyar ruhul qudus ya zo yana maka hidima. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Na ni'imta ka ta hanyar har kana magana wa mutane alhali kana cikin zanin jego, ana riƙe da kai a matsayin jariri amma kana magana. Wannan mutane ba su saba ganin wannan ba ya Isa ɗan Maryama. Wa kahlan, na kuma baka abin da na ba da sauran mata yanda sai sun girma su yi magana ta hanyar wa'azi da shiryar da mutane. Annabawan Allah bayan sun girma sun cika hankali, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Kai ma ka girma kuma ka ci gaba da yin aiki na da'awa da shiryar da mutane bayan ka yi magana da wa'azi kana ɗan jariri. Wa idh allamtuka alkitab, ka tuna da yanda na baka ilimi mai yawa na littafi. Wani irin littafi? Shine faɗa a can gaba, at-taurata wal injil. Na baka ilimin wato at-taura, littafin da yake baya, yanda ka kwankwada daga iliminsa ka san shi, ka fi kowa a cikin talikai na zamanin ka sanin littafin attaura wanda ba kai aka saukar ba. Kai kuma na ƙara maka da naka wanda babu a cikin attaura, shine na baka injila. Wannan lallai babban ni'ima ce a gare ka ya Isa ɗan Maryamu. Wal hikmata, kuma na baka sanin al hikma, shine sanin fashin bakin cikin littafin da sanin yadda ake sharhinsa da sanin bayanai filla-filla na hukunce-hukuncen Allah da dokoki wanda ake cirowa a ciki. Ko kuma ya zama alkitab shine ka iya rubutu da karatu da kuma sanin ma'anar abin da kake karanta, shine alkitab wal hikma. Na baka duk wannan gatar ya kai Isa dan Maryama. Wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr. Ka tuna kuma daga cikin ni'imar da na yi maka shine na baka gawurta da yin fice a zamaninka ta yanda kake ɗaukan taɓo, ka ɗauki laka, ka gina sura na wato abu mai kama da tsuntsu. In ka gina da taɓo sai ka hura iska a ciki, wannan iskar sai Allah ya sa ta zamo rai a cikin wannan tsuntsun, sai tsuntsu ya furka, kuma da ana ganin shi taɓo ne ka gina. Wannan ni'ima ce gare ka ya Isa ɗan Maryama. Wannan duka kana yi ne bi izini da izini na. Sannan kuma wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni, ka tuna yanda na baka dama har kana warkar da al akmah, Shine mamsuhul basar, mamsuhul basari wal ainain, wanda yake baya gani kuma babu ma idon a wurin gaba ɗaya. Ko kuma al'akma shine wanda an haife shi tun farkon haifuwarsa dama bai taba gani ba. Al'a'ma shine wanda ya makance bayan da yana gani sai ya makance, shine ake ce a'ma. Abasa wata walla an ja'ahul a'ma. Ko kuma wanda yana da gululun idon amma kuma baya gani. To al'akma shine wanda babu ma idon, an shafe ko an kwakule, ko kuma wanda akwai wato amma tun da aka haife shi bai taba gani ba, shi gaba ɗaya a makaho ya zo duniya. Ya ce kana warkar da irin wannan. Kaga wanda da ya taba gani daga baya warke, ai bai kai abin mamaki ba in aka warkar da al'a'ma sama da a warkar da al'akma. Don haka kai kana warkar da irin wannan wanda alama ba magani sai dai a mutu a haka. Wal abras, kana warkar da mutumin da yake da ciwon albaras wanda duk jikinsa miki ne, ta ko ta ina ba inda za a ce akwai sauƙi, ta ko ta ina jikinsa ciwo ne, kamar wanda ya gamu da cancer of skin, ta ko ta ina jikinsa gaba ɗaya ya rarake da gyambo. Amma kana warkar da irin wannan wanda kowa yake gudu masa saboda ga cuta da ke jikinsa, ga kuma ƙazanta da mutane ba sa son su zo su masa jinya, ba wanda zai iya zuwa ya sa masa magani saboda tsanani. Amma kai in kai addu'a sai ka shafe shi sai ya tashi ya warke kamar da bai taɓa ciwo ba. Wannan duk bi izini da izini na kake wannan. Wa idh tukhrijul mauta bi izni, ka tuna kuma yadda kake fitar da matattu daga kaburbura. Mutum yana cikin kabari a ce ya shekara kaza aru aru da mutuwa, sai ka zo ka yi magana ka ce wane tashi, sai ka ga ya jijjiga kabari sai ga ya fito. Wannan bi izini da izini na kake. Ko mutum ya mutu a yanzu ana shirin za a kai shi a yi ta kuka, sai ka ce ya tashi, sai ya tashi ya yi rai, kuma kowa ya tabbatar lallai ya mutum, daga baya sake dawowa. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Kana yin wannan bi izini da izini na. Wa idh kafaftu bani isra'ila ank, ka tuna yadda na kare ka daga sharrin banu isra'ila. Banu isra'ila sun cutar da annabawa da yawa, fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun, sun kashe su da yawa, amma kai ban ba su dama akan ka sun kashe ka ko sun cutar da kai ba, hannunsu ma baya taba ka. Kafaftu bani isra'ila anka bi ma'ana saraftuhum anka wa mana'tuhum an adhaka, na abin na an adhiyatik, na hana su yanda ba su iya cutar da kai ba. Wannan falala ce daga gare ni zuwa gare ka. An fahimta ko? Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa wa ma qataluhu, ai ba su iya kashe shi ba, wa ma salabuhu, sun so su giciye shi amma ba su giciye shi ba, walakin shubbiha lahum. Allah ya ce wa ma qataluhu yaqinan, ba su kashe shi ba, bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya daga shi zuwa gare shi. Kaga wannan duk kafaftu bani Isra'ila anka kenan, na tsare ka daga gare su, daga sharrin su. Idh ji'tahum bil bayyinat, yayin da ka zo musu da ayoyi mabayyana da yake shiryar da su na cikin Injila da abin da ka ƙara musu a kai na iliminka na Attaura, amma sai suka kangare har suke cewa kafirai daga cikinsu in hadha illa sihrun mubin, wannan sihiri ne kawai mabayyani. Wannan yana nuna mana falala wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ta mu'ujiza ga Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Mun faɗi da yawa daga cikin wannan, kuma mun yi bayani akan tarihin Annabi Isa cikakkiya har zuwa abin da zai faru a ƙarshen ƙarshen duniya, inda zai dawo duniya, da abubuwan da za su faru zuwa har zuwa tashin kiyama. Na mana cikakken bayani a suratu Ali Imran, ba bukatan maimaitawa. Don haka a nan Allah yana gaya mana cewa ni'imomin da Allah ya wa Annabi Isa ta mu'ujiza, kowane annabi in Allah ya aiko shi sai ya karfafe shi da mu'ujiza. Babban mu'ujizar Annabi Isa ita ce ya zo ya nuna gagara koyo, ya nuna gawurta, ya nuna cewa saƙonsa na gaskiya ne daga wurin Allah, saboda mutanensa suna da ci gaba na hanyar likitanci da kuma science and technology, wanda kuma har yanzu banu Isra'ila gadon su kenan. To shi Annabi Isa sai aka zo masa, sai aka bashi abin da ya fi nasu hanyar, wato hanyar likitanci da hanyar lafiya shine su sai dai su baka magani ka sha, shi kuma shafa ka kawai zai yi ka tashi. Shi yasa ake ce masa Almasihu, mai shafa mutum ya tashi. Sannan duk yanda likita ya kai sai dai ya ba da magani a ji sauƙi ko a warke, amma bai taɓa warkar da matacce ba, bai taɓa ba da maganin mutuwa ba, bai ma san asalin hakikanin mutuwa yaya take ba, ballantana ya iya sanin ina maganin ta yake. Duk bincike na likita tun a da har a yanzu ya gagara wajen gane asalin ruhi, a ina ruhi yake. Wallahi babu shi a cikin ilimin likitanci har ka gama.
Ba za ka taɓa sanin ina ne asalin ruhi yake ba, don ba abun da zai sa wanda za ka iya sawa a auna a gani sai a gano ruhi, babu shi. To ballantana a gano maganin da zai sa ba zai lalace ba ko kar ka mutu, babu wannan. Kai kuma sai ka gawurta ka fi su a wannan, sai zama ka ba da mara lafiya magani, sannan kuma ka ba da mamaci magani, ka ce ya tashi kuma ya tashi. Wannan shine abin da aka ba da Annabi Isa. Kaga ɓangaren likitanci kenan. Sannan a ɓangaren science and technology, Allah ya ba shi daman wato harka ta kere-kere irin wanda ya fi ƙarfin har duniya ta naɗe, ba wani technology da zai iya irin wannan. Ya ɗauki laka ya gina, sai ya mai da shi abu mai rai, sai zama tsuntsu ya furka. Wallahi ba za a samu wannan ci gaban ba a duniya. Sai dai a yi robot na tsuntsu, a sa masa wasu injuna kana dannawa, wata rana wani ya harbe shi, wata rana ya faɗo, wata rana a ɗauke wuta, wata rana a yi kaza. Amma abin da Annabi Isa ya gina ya tashi kuma ya zama tsuntsun gaske bi iznillah, da izinin Allah. Wannan shine gawurtan da aka bashi. Kowane annabi ana bashi nasa. Sai Allah ya tara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan mu'jizozi na kowane annabi, sannan aka masa ƙari. Babban mu'jizan da aka bashi wanda ba a ba da kowa ba shine mu'jizan ilimi da gawurta ilimi da yin nisa da tinƙaho akan ilimi, ta hanyar dukkan binciken ɗan adam da ɗan adam zai yi a duniya ba zai kai ba ballantana ya ƙure abin da ke cikin Alƙur'ani. Shi yasa farkon wahayin Alƙur'ani Allah ya ƙalubalanci duniya ya ce ikra, ka yi karatu, duk karatunka kuma ba za ka ƙure na cikin Ƙur'ani ba. Wannan shine mu'ujizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi ya gagari duniya. Har Allah ya ce in za ku iya, ka ce wa mutanen duniya su haɗu gaba ɗayansu, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da za a haɗu da mutane da aljanu a yi conference, ba international ba, ba intercontinental ba, a yi kowane irin inta da za a yi tsakanin ɗan adam da aljanu, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, kowa ya rinka ba da ɗan uwansa satar amsa, a zo da kwatankwacin Alkur'ani, Allah ce la ya'tuna bimithlihi, ba za taɓa iya zuwa da mu'jizan manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan Allah yana gaya mana mu'jizar Annabi Isa, amma su sai suka kafirce, suka kangare, suke cewa wannan tsafi ne mabayyani. Me Allah ya ce a gaba?
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Allah ba da lada. Iz qala al hawariyun, ka tuna yayin da hawariyawa suka ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryamu, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, shin kuwa Ubangijinka zai iya ya saukar mana da wato wani kabaki na abinci daga sama? Qala taqullah, Annabi Isa ya ce da su ku ji tsoron Allah mana, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Qalu, suka ce nuridu an na'kula minha, ai so muke mu ci daga cikinta, wa tatma inna qulubuna, kuma har zukatanmu su samu nutsuwa, Wa na'lama an qad sadaqtana, kuma mu samu sanin cewa lallai kayi mana gaskiya, wa nakuna alaiha min shahidin, kuma don mu zama masu shaida a gare ta. Qala Isa ibn Maryam Allahum, Annabi Isa dan Maryama sai yayi addu'a ya ce, ya Allah na, rabbana, Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da wata, wato wani teburi na abinci daga sama, takunu lana idan li awwalina, wadda za ta zame mana idi ga mutanenmu, ga mutanen farkonmu, wa akhirina, da na ƙarshenmu, wa ayatan minka, kuma ta zamo mana aya daga gare ka, wa anta warzuquna, kuma ka azurta mu, wa anta khairur raziqin, ya Allah kai ne mafificin masu azurtawa. Qala Allah, sai Allah ya ce, inni munazziluha alaikum, lalle zan saukar muku da ita abinda kuka nema, amma faman yakfur ba'du minkum, duk wanda ya kafirce daga cikin ku daga baya, fa inni u'adhibuhu azaban, ni ko lallai zan yi masa wata irin azaba ta musamman, irin azabar da la u'adhibuhu ahadan min al'alamin, ba zan yi irin wannan azabar ba ga wani daga cikin talikai. Ubangiji maɗaukakin sarki ya dawo da mu duniya, yana ba mu labari akan abin da ya faru a baya tsakanin Annabi Isa ɗan Maryama da shi da mutanensa, mutanen da suke tare da shi, waɗanda suka yi imani da shi kuma suka taimake shi, su ake ce alhawariyun, su ne al'ansar, wanda suka taimake shi kamar sahabbansa kenan. Kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah qalu nahnu ansarullah. Ansarullah din shine hawariyun, masu taimakon Annabi Isa na kusa kusa da shi. An fahimta? Allah ya ce mana sun taɓa cewa Annabi Isa, suka ce da shi, ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa ɗan Maryamu, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama, shin ko kana ji Ubangiji zai iya ya saukar mana da yanzu nan wani kabaki, wani teburi na abinci? Gashi muna jin yunwa, ana ta buƙata, amma ka yi abubuwan mamaki da yawa, ka tada matattu, ka warkar da marasa lafiya, ka warkar da makafi, ka warkar da wani ne, ka yi kaza, ka yi kaza, amma gaskiya yanzu abin da muke buƙata shine mu ga abinci daga sama gaba ɗayansa, take away, ready made, ya sauko mu ci, mu tumbatsa, sai mu gane cewa lallai da gaske ne ake yi. Duk abin da aka ya shafi wasu ne, ya shafi marasa lafiya, ya shafi wani, ya shafi gawa, sauran mu masu rai mu ma mu samu mu ci namu rabon. To tambayar da suka yi, hal yastati'u rabbuk, wasu malamai suka ce su'ul adab ne, sai Annabi Isa ya ce musu, ittaqullaha in kuntum, ku ji tsoron Allah, Allah ne kuke cewa Ubangiji zai iya? Wasu kuma suka ce a'a, ba su'ul adab ba, uslubi ne, amma suna girmama Allah, da gaske suke yi. Shi yasa suka ce ba wai muna izgili ba ne, nuridu an na'kula minha, da gaske ne muke tambaya, muna so mu ci ne, ba irin tambayoyi ba ne irin wanda jiya a baya darasin baya Allah ya hana mu, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, kar ku tambayi abin da in an baku kuma zai zama muku masifa. A'a, su tambaya da gaske suke yi. Wa tatma inna qulubuna, muna so mu samu nutsuwar zuciya, mu ƙara imani ne, akwai manufa, amma ba muna so wai mu nuna Allah ba zai iya ba ne, muna so mu ga iyawar Allah ne a idonmu, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce wa Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, Allah ka nuna mun yadda kake kashe rai. Awalam tu'min, Allah ya ce masa, ha, baka yarda cewa ni nake yi ba ne? Ya ce bala'a, na yarda, walakin liyatma inna qalbi, ina so in ƙara nutsuwa ne a zuciya. To su ma suna so su gani Ubangiji ya musu haka don su ƙara nutsuwa, su ga yaya Allah yake yin abu a lokaci ɗaya. Allah yana ba su abinci su ci, amma akwai wahala. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shakakna al-ardha shaqqa fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zait. Kai, tafiyan da yawa kafin ka ci abinci. Sai an yi ruwa ka ci abinci, in ba ruwa ba abinci. Sai an yi shuka ka ci abinci, in an yi shukar sai ta tsira, in ta tsiran sai an yi waye, sai an girbe, in an yi ba za a ci ba, sai an kawo an yi waye, akwai wahala da yawa. Shine suka ce duk a tsallake wannan protocol din, a kawo wanda yake daga sama, daga kun fayakun. Jama'a an fahimta? Alma'idatu minas sama shine alkhawanu alaihi ta'am, kaman katon tire ko teburi wanda zai zo da abincin an riga an zuba, kuma abincin fa sai dai ka ci kawai, wanke hannu ka taba, ba wai abincin da za a ce wancan shi ma abinci ne, amma in sai an je an dafa bai riga ya zama wato ba ma'ida ba ne. Don haka sai Annabi Isa ce musu, ku ji tsoron Allah.
Suka sai suka ce nuridu an na'kula minha, muna so mu ci moriyar, mu ci gajiyar arzikin Allah ne, mu ci gajiyar kuma ga ka annabin Allah a tare da mu, mu zama ana ta jin yunwa. A'a, kuma wannan wahalar da ake sha din yau kan muwa mu samu gudana, a sauko mana da abinci daga sama kawai ya annabi Isa. Allah zai iya, kuma Allah ya haka arzikinsa bai ragu ba, ya mu ba za mu ɗana ba? Ka yi abubuwan mamaki da yawa, mu ma muna so mu sha. Wa tatma'inna qulubuna, an gane ko? Ibnu Kathir ya ce nuridu an na'kula minha ai nahnu muhtajuna ila al-akli minha, muna so mu ci ne fa, yunwa muke ji da gaske ne. Wa tatma'inna qulubuna, kuma idza shahidna, idza shahadnaha, idza shahadna nuzulaha, a idonmu muna gani yana saukowa, a wannan dole nutsu, dole mu nutsu mu ƙara imani. Sannan wani alama an karsa dakatana ai nazdadu imanan bika wa ilman bi risalatika, wannan zai ƙara mana imani da kai kuma mu ƙara tabbata cewa lallai gaskiya saƙonka na gaskiya ne. A kama abinci, wannan abincin takunu lana idan li awwalina wa akhirina, wannan kabaki ko wannan teburi da zai sako zai zama mana wani abu ne na idi, wani shagali ne na musamman da za mu hole a yau, kuma daga baya ya zama mana abun tunawa da mu da wanda za su zo gaba ma a ta tuna Allah ya yi abun mamaki a kanmu yau. Wa ayatan minka, kuma ya zama wato wata aya ce ta musamman daga gare ka. Warzuquna wa anta a'a wa tatma wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alaiha min ash-shahidin, kuma don mu zama masu shaida akan wato cewa wa nashhadu anna hal ayatu min indillah, mu shaida cewa lalle wannan aya ce daga wurin Allah. Mu ƙara gaskata Allah, mu ƙara sanin lalle Allah zai iya komi a koyaushe ta koyaya. Ya annabi Isa, muna jiranka. Annabi Isa kala, sai Allah ya ce mana annabi Isa sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, ya Allah ka sauko mana da abinci daga sama yanzu. Wannan abincin muna so in ta sauko mana takunu lana idan li awwalina wa akhirina, kamar yadda mutane na suka nema, wanda zai zama mana abin da za mu yi shagali da shi a yanzu, ya zama mana wani biki na musamman wanda kuma ya takarraru wato zikruhu marratan ba'da ukhra lil awwalina wal akhirin. Za a rinka yawan ambaton wannan abun ana tunawa da shi. Mutane na sun zama mazan jiya da za a tuna ga abun da ya faru da su wata rana daga cikin ayoyin Allah. Warzuquna, Allah ka ba mu arziki, wa anta khairur raziqin, Allah kai ne mai abucin, kai ne mafificin masu arziki. Allah zaka iya wannan, ba zai gagara ba. Me Allah ya ce? Allah sai ya ce qala Allah, sai Allah ya ce inni munazziluha alaikum, zan saukar muku abin da kuke nema. Amma fa in mutum ya nemi abu kuma na bashi, to lallai ya cika manufar da ta sa na bashin. Ita ce dukkan abin da na muku na ni'ima, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, to ku tuna ta ta hanyar bauta mun da gode mun, ku gode mun ta hanyar wato zukatanku da harsunanku da kuma ayyukanku, su nuna da gaske kun yarda da cewa ni ne mai ni'ima kuma ni ne ma'abocinta. To ku bauta mun, kada ku yi mun shirka, ku kiyaye dokokina, kada ku saba mu. Faman yakfur ba'du minkum, in ko na muku wannan daga bayan mutum bayan ya ga wannan abun a fili don ƙara zuciyarsa ta nutsu kuma sai ta kangare, to lallai wannan fa zan masa azabar da ban taɓa yin irinsa wa kowa ba a cikin zamaninku. An fahimta ko? Wannan shine abin da Allah ya ja musu kunne da shi. Da wannan ne wato Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito, a abin nan Ibn Jarir na Tabari ya ruwaito, wanda Ahmad Shakir ya inganta shi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, amma mauqufi ne, cewa mafi girman azaba da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin zai yi guda uku ne a cikin Alkur'ani. Azabar da Allah ya yi alkawari zai yi wa munafukai, wanda ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kaga wannan yafi na kafirai ma kenan. Sai kuma na biyu shine wato alkawarin da Allah ya yi na azaba mai tsanani ga Fir'auna, wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Fir'auna zai sha azaban da ba wanda ya sha irinsa daga cikin mutane a zamaninsa. Sannan kuma na uku shine wa man kafara min ashabil ma'ida, daga cikin waɗanda suka kafirce daga cikin wanda aka sauko musu da wannan abun, to Allah ya alkawarin zai musu azaba la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Wannan abin da yake nuna mana shine Allah madaukakin sarki in ya maka ni'ima yana so ka gode masa. Godiyar Allah ba da harshe kawai ake yi ba, ana yi da zuciya ta hanyar yarda da imani da nutsuwa Da tsoron Allah, godiya wa Allah ta hanyar ambato a harshe, a ambaci Allah, a girmama Allah da su, sannan kuma godiyar Allah ta hanyar yin aiki, i'malu ala Dawud shukran wa qalilun min ibadiyash shakur. A nan wurin malamai sun yi kawo iskali na cewa shin da gaske Allah ya saukar ko bai saukar ba, saboda a nan Allah bai ce mana ya saukar din ba. Sannan galibi daga cikin ƙarin bayani akan abin da ya faru cikin akhbaru bani Isra'il, ko dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi cewa abu kaza ya faru, ya fi inganci, ko kuma mu samu cikin akhbaru bani Isra'ila, wato mu samu cikin labaru wanda yake wurin banu Isra'ila ko a cikin littattafansu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tusaddiquhum wala tukazzibuhum, kada ku ce ƙarya ne kuma kar ku ce gaskiya ne. To sai aka samu babu ko a cikin New Testament ko a cikin Old Testament, babu labari akan wannan abun, wannan kisar ta sauko da wannan babu a cikin Bible. To ya za mu yi musan an yi ko ba a yi ba? Shine wasu da yawa suka kutsa, maganganu ne masu yawa. In ka duba Ibnu Kathir za ga ya kawo su ruwayoyi da yawa da malaman tafsiri tun a da da na yanzu, waɗanda suke ta cewa ai ba a yi ba tunda ba a samu a cikin labaransu ba, ba a samu a cikin littafinsu ba, inda an yi da an faɗa. Wasu kuma suka yi musu raddi da cewa wannan ba dalili ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qala Allahu inni munazziluha alaikum, Allah ya amsa ya ce zan saukar. To kaga ba sai Allah ya ce ai na saukar ba, tunda ya ce zan saukar, anna Allah la yukhliful mi'ad, Allah zai ce zai yi kaza kuma ya fasa ne. Sannan ta yaya za ka yi ka zargi Annabi Isa cewa zai yi addu'a akan abinci kuma a ki biya masa bayan an biya masa akan marar lafiya da mutuwa? An fahimta? Saboda haka wannan zancen da ya fi rinjaye dai shine siyakin Qur'ani zahirinsa yana nuna mana cewa an yi wannan kisar gaskiya ce kuma an saukar musu da wannan abun, sai dai yanzu Kiristoci na yanzu sun manta wannan abun ko kuma ma ba su san shi ba, sai su duba cikin Qur'ani sai ya zama musu Qur'ani shiriya ce gare su da zai sa su yi imani da shi cewa gaskiya ne. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Ya kuma abota littafi, ya ku Kiristoci, Allah ya ce mu gaya muku a cikin Alkur'ani ku zo zuwa ga abin da Allah ya saukar wanda yake daidai ne da naku, cewa abin da ke cikin nakun nan na cewa Allah na abu da illallah, kada mu riki kowa a matsayin Allah sai Allah kadai abun bauta, wala nushrika bihi shay'an, kuma kada mu haɗa shi da kowa a cikin bauta, baya da abokin tarayya kuma bayi da ɗa. Wannan abin da yake sako ne cikin littafin mu da naku, ku riƙe ku zo gaba ɗaya mu haɗu a kai. Abin da Allah ya ce kenan mu gaya wa ma'abota Ahlul kitabi a cikin Alkur'ani. To kaga wannan ya zama ƙarin bayani da Allah ya ce Alkur'ani muhaiminan alai, shugaba ne akan dukkan littattafai, tunda ya zo bayan su ya kawo abin da babu a cikin nasu. To su kuma sai su gaskata nasu, sannan su ƙara su ci gaba zuwa nan, sai ya zama sun ci gaba akan imani da Allah da imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan sun yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Jama'a an fahimta? Me Allah ya ce a gaba?
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Wa idh qala Isa wa idh qala Allah.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. قال صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Allah ya maka albarka. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, ka tuna lokacin da Allah ya ce ya kai Isa dan Maryama, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, shin kai ne kan kace wa mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata a matsayin alloli guda biyu koma bayan Allah? Qala subhanak, Annabi Isa ya amsa ya ce tsarki ya tabbatar maka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, ban isa ba in faɗi wani abun da bana da haƙƙi a kansa, in kuntu qultuhu faqad alimta, idan ni ɗin nan na kasance na faɗa to ai kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, ka san abun da ke cikin raina, ni ko ban san abun da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ɗin nan fa kai ne masani na dukkan gaibi. Ma qultu lahum, ni ba abun da nace musu illa ma amartani bihi, sai dai abun da ka umarce ni in faɗa. An i'budullaha rabbi wa rabbakum, na ce da su ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kuma na kasance mai shaida ne a kansu a lokacin da na kasance ina tare da su. Falamma tawaffaitani, amma yayin da ka ɗaga ni ka raba ni da su, kunta antar raqiba alaihim, sai ka kasance kuma kai ne mai kiwo a kansu. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai ɗin nan kai ne mai shaida akan dukkan komi. In tu'adhibhum, idan kai musu azaba, fa innahum ibaduk, to ai su bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in kuma kai musu gafara, fa innaka antal azizul Hakim, to lalle kai dai kan kai ne mabuwayi kuma kai ne mai hikima. Sai Allah ya ce qala Allah, sai Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, wannan ranar fa ita ce ranar da masu gaskiya gaskiyarsu za ta musu amfani. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da waɗansu aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinsu har abada. Radiyallahu anhum, waɗannan sun yarda da Allah, waradu anhu, radiyallahu anhum, waɗannan Allah ya yarda da su, waradu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Zalika, wannan abin da kaje an faɗa, huwal zalika, wannan abin da aka ambata, alfawzul azim, shine rabo mai girma. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin, mulki na sammai da na ƙasa duka yana ga Allah ne da kuma abin da ke tsakaninsu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai iko bisa dukkan komai. Allah ya cika mana ayoyin nan na suratul Ma'ida da gaya mana ƙarshen abin da zai faru cikin tambayoyin da zai yi wa Annabi Isa alaihi salam. Allah zai ce wa Annabi Isa ɗan Maryam, ka tuna ni'imomin da na maka wanda na ambata? Eh, lalle na tuna. Ka gaskata cewa waɗannan ni'imomi daga gare ni suke? Lalle na gaskata ya Ubangiji, dukkan ni'ima zuwa gare ka take. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To ya kai Isa ɗan Maryama, mutane sun riƙe ka a matsayin Allah, za a ce ni Allah, a ce kai ma Allah, wasu su ce ni Allah, uwarka ma Allah. Shin kai ne ka ce wa mutane su faɗi wannan maganar? Ka san wannan maganar tana da girma, a ce ma wani ba ni ba a ce masa Allah, a ce wa wani ba ni ba a ce masa Ubangiji, bayan waɗannan ni'imomin duk ni na maka, kuma na ce ka je ka nuna musu ne don su gane girma na ba girman ka ba, don su gane isata da buwayata ba taka ba. Kuma wannan dama ce da na baka wanda ban ba da wani ba daga cikin talikai. Wannan bai zama dalili da zai sa su ƙara gane girmata ba, sai su ƙasƙanta ni kuma su ce kai kuma daidai da ni kake. Ya kai Isa ɗan Maryam, kai ka gaya wa mutane wannan? Annabi Isa sai ce subhanaka, ya ce Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ai bai dace ba ma, bai cancanta ba ma, wane ni in faɗi abin da bani da haƙƙi a kai. Annabi Isa saboda ladabi wa Ubangiji da girmama Ubangiji ba zai ce lam aqul zalika, Allah ni ban faɗa ba, sai ce ya Allah ban isa in faɗi abin da bai dace ba.
Dubi girma na Ubangiji a wurin Annabi Isa ɗan Maryam. Yaya mutum zai ɗauki wannan bawan Allah mai daraja a wurin Allah, mai girmama Allah da irin wannan, wanda Allah zai tambaye shi ma ya kasa iya bada amsa direct, sai dai ya faɗa indirect saboda tsananin ladabi, kuma ka ce shi da Allah duk ɗaya, ko ɓangare ne na Allah, ko ɗan Allah? Ta ya za a yi haka? Innakum lataquluna qawlan azima, maganan da kuke faɗa fa babba ne, in ji Allah. Intahu khairan lakum, ku daina wannan maganar, shi yafi muku alheri. Allah ka sa su gane su daina. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Isa sai ya ci gaba da cewa, ya Allah, in na faɗa ai ka sani, in ban faɗa ba ma kai ka sani, sai dai ka bada shaida a madadina. Kai ka san abin da ke cikin zuciyata, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Sannan mutanen nan ma da suka faɗi wannan abun, kai ka fi sanin abin da ke cikin zuciyarsu, ni ban sani ba, ballantana in san naka. Ya Allah, kai ne masanin gaibi, Allah ka sani. Wannan yana nuna shi ba zai ce ya Allah ban faɗa ba, amma Allah don ya ji tausayinsa sai na cewa Allah ka sani, in fa na faɗa, in ma ban faɗa ba Allah ka sani, ban isa yau a gaban ka ma in ce ni ban faɗa ba. Ni fa ba abin da na ce musu illa abin da ka aike ni, ni ko abin da ka aike ni shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah ubangiji na kuma ubangijinku. Kamar yadda tun ranar da aka haife shi ana ɗaukansa a cikin zanin goyo ya ce kala inni Abdullah. Ku sani tun yau kada in girma in yi wani abun mamakin ya sa ku ce ni Allah ne ko ɗan Allah, inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Don haka a yanzu ma wannan abun haka na gaya musu tun ina ƙarami, kuma har na bar su akan wannan nake. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, zan iya bada shaida akan su ne na abin da na kasance ina tare da su. Su wane wane sun karɓi sako, su wane basu karɓa ba, wane ma sun nemi kashe ni, wane sun nemi su mun shari kaza, wane sun nemi su gice ni, wane sun nemi kaza, su wane wane kuma sun yi imani. Qalu amanna washhad bi annana muslimun. Hawariyawa waɗanda suka yi imani su sun ce sun yi imani. Don haka zan iya bada shaida akan wannan, amma wanda ba wannan ba ba zan iya bada shaida ba. Haka ne? Ni ina fassara daidai ko na tsallake wani abu? Daidai ne ko? Madalla. Ubangiji madaukakin sarki ya ce sai falamma tawaffaita ni wa anta ala kulli shay'in shahid. Ya Allah, da ka raba ni da su, kai ne mai bada shaida akan abin da ya faru daga baya. Yaya suka yi? Sun yi imani, ba su yi imani ba? Daga baya ma sun zo sun canza abin da ni na aiko su da shi, ai ni aka aiko ni da shi, sun canza, ban sani ba. Sannan daga baya da suka zo, shin me suka mai da ni? Sun duka bauta mun. Ai ni kan ka riga tawaffaita ni, ka riga ka ɗauke ni, ai wani abun kai ka fi sani. Suna ta bauta mun, ni ba abin da na ga musu ba kenan, kuma sun yi bana nan. Inda ina nan ba zan bar su ba. Inda duk lokacin da nake nan abin da nake ga musu shine ma amartani bihi an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Jama'a an fahimta? To shine Allah madaukakin sarki, Annabi Isa ya ce in ka musu azaba bayinka ne, in kuma ka yafe musu in ka ga dama, yanda ka ga dama, ban isa in sa baki ba, sai yanda ka ga dama ka yi da su ya Allah. Wannan duk girmamawa ne da sallamawa Allah. Ka dubi abin da Annabi Isa yake a gaban Allah. Me zai sa in Annabi Isa da yake da waɗancan girman da daraja ya risina a gaban Allah, kai me yasa yanzu ba za ka risina gaban Allah ba, sai ka risina gaban Annabi Isa? Wani abu ya same ka, ka ce Jesus Christ, ka bar Ubangijin Jesus Christ. Wani abu na musiba ko wani abu duka da ake bukata a roƙa, ka roƙi Allah da wannan Annabi Isa yake masa wannan ladabin, ka roƙe shi direct ka ce da sunan Ubangiji, kuma ka zo ka ce a cikin sunan wani wanda ba Allah ba. Yan uwanmu Kiristoci, wallahi muna gaya muku wannan saboda tsananin ƙauna ne gare ku. Ba ma son abin da zai sa ku je ranar kiyama ya zama Annabi Isa yana cewa ba ruwansa da ku, wannan abin da kuka faɗa ba shi ya sa ku ba. Annabi Isa ba wannan shine sakonsa ba. Mun karanta sakonsa, gashi muna gaya muku a cikin Alkur'ani, kuma mun karanta muku wasu daga cikin New Testament a cikin Bible a shekarar bara. Don haka ku haɗa waɗannan duka su zama muku dalilai da za ku yi imani da Allah, ku yi imani da Annabi Isa a matsayin bawan Allah kuma manzan Allah, kamar yadda za ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin bawan Allah kuma manzon Allah da dukkan annabawa. Allah ya datar da mu akan hanya madaidaici. Allah yake cewa Annabi Isa zai ce in ka musu, in ka yafe musu ba wai rangwanci bane, fa innaka antal azizul hakim, don kana da buwaya, kana da ƙarfi da zaka iya komi, sai abin da ka ga dama zaka yi. Shine Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, yau ne ranar da gaskiya take amfani wa masu gaskiya. In addinin gaskiya kake yanzu ne zaka gane.
In addinin ƙarya kake, yau ne zaka gane. Sannan in kana kan shiriya ta daidai, yau ne za ta bayyana. Abdullahi dan Abbas yake cewa shine yauma yanfa'ul muwahhidina tauhiduhum, ranar da tauhidi zai yi amfani wa masu tauhidi. To mun dawo cikin gida, ya ku musulmi. Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa iya tafsirin wannan aya, ya ce ma'anar wannan aya shine ranar da tauhidi zai yi amfani. In ka musulunta, to kar kuma kai shirka. Kada ka yi shirka da Allah ta kowace irin hanya. Duk abin da yake nuna wato ɗaukan haƙƙi ne na Allah a ba wani a cikin bauta, shi ake cewa shirka. Ka nesa da shi, saboda ranar kiyama zai kama maka matsala a gaban Allah. Yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, ranar da wato gaskiyar mai gaskiya take masa amfani. Wannan gaskiyar ita ce tauhidi, riƙe Allah shi kadai, da riƙe tafarkinsa shi kadai, da yin tauhidi da bauta masa shi kadai ba tare da haɗa shi ba a cikin bauta. Allah Ubangiji, ka kashe mu akan tauhidi. Waɗanda suka yi haka suna da aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, wanda za su dawwama a cikinta har abada, kuma Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Bayani akan aljanna da matakan cikin aljanna da 'yan aljanna da abin da za su samu a cikin aljanna, ciki har da wannan, yana nan cikakken bayani a cikin Suratu Ali Imran, shi ma ku kuma baya. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Ubangiji ya ce mulkin sammai da ƙasa, da mulkin su, da halittar su, da mallakan su, da juya al'amuran cikin su, da rayar da wasu a cikin su, da kashe su lokacin da lokacin su yayi, wannan duka na Allah ne shi kaɗansa. Wa ma fihinna, da duk abin da ke cikin su. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai iko akan dukkan abin da yake so. Allah, muna roƙonka ka ba mu albarka na wannan sura, Suratul Ma'ida. Abin da muka karanta a cikin ta daidai, Allah ka ba mu lada, ka sa mu yi aiki da shi. Kuskure, Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai mun haɗu a Suratul An'am. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.